Tashar Hausa Top TV. Idan wannan ne karanka na farko, ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode da kallon tashar Hausa Top TV.
To kai ma dai ai na ga motar ba taka bace, motar gidan Sanata Halilu ce.
To motar gidan Sanata Halilu, ai kayan gidan Sanata Halilu ni za a raba gado a kasa ɗauka ni ma abin na.
Ai wannan mutanen yau suka san an ɗauke wannan yarinya kuma suka ganni, babu abin da ya rage illa su kulle ni.
Shin akwai wani ɗan adawa ko kuma abokin hamayya a cikin harkokinka na rayuwa tare da abokan siyasa da kuke mu'amala da su wanda kake zargin zai iya aikata maka wannan ta'addancin?
Look, Lukman, kamar yadda kake matsayin masanin shari'a, haka nake a matsayin wanda ya san mutuncin siyasa.
Alhaji, yanzu kana nufin kenan mutuncin siyasan ku yafi namu iyalinka?
Hajiya, ina gaya miki ko da yaushe su iyalina mutuncinsu daban, mutuncin siyasa ta daban.
Mutuwa ba za ki, ke da za ki mutu? Har kina tambayar waye wanda ya sa ya kashe ki? Ni na yi alƙawarin zan gaya miki wanda ya sa an kashe ki. Abu kaɗan nake jira kawai ana ce an kashe ki zan gaya miki sannan kashe ki.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina gajiya? Ya gari?
Lafiya kalau.
Ka dai gane ma ko? Wajen ka muka zo da.
Wajena kuma?
To mun zo mu tafi da kai ne.
To akan me?
By the way ma tukun ya sunanka?
Ni sunana Abubakar.
Abubakar.
Eh, shi ne sunana.
Abubakar.
Kwarai shi baka da sunana.
Ya haƙuri. Ba kai ba ne. Wanda muka zo nema daban. Mun ɗauka shi ne ai.
A ba shi ba ne.
Amma ya aka yi na ga kuma rauni a goshinka?
Eh, na ɗan buge ne to kuma ka san yanayin rayuwar naji kemis an ɗan duba mu, amma ina so an jima ma zan koma.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Babu damuwa. Yawa. Kuma cikin gidan nan kake?
A zuwa ne, na zo ne zan ga mai gidan.
To shikenan sai gani na gaba. Dan na san za mu sake haɗuwa.
To ba matsala, ba matsala. Ba matsala.
Rayuwar Amina, Amina. Amina, Amina, Amina. Amina, Amina, Amina. Amina, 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 oh, Amina, oh, Amina, rayuwar Amina, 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 oh, Amina, oh, Amina, oh, Amina, rayuwar Amina, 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 rayuwar Amina, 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 oh, Amina, rayuwar Amina, Amina.
Me ya kawo ka? Kai? Daga ina kuma?
Daga
Ka san kuwa halin da ka samu kuwa a ciki? Ka san halin wani ce da ka ba mu a ciki kuwa? Ka ga cin mutuncin da aka zo aka yi mana kuwa yanzu nan?
Mama, wallahi ni ma baki ga abin ya faru da ni ba.
Kai? Wani ni za ka yi rashin kunya? Matsauci. Maza ka fita ka je ka nemo masu yarsu. In ba haka ba, ka tabbata sai na tsine maka kuwa. Ni za ka tona ma asiri? Sanadiyar ka zo a ci min mutunci har gida ina zama na. Dan uwanka ma bai tsira ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau na shiga uku na lalace. Kai, woho ho.
Wannan rayuwa me ke faruwa ne? Rayuwar Amina, Amina.
Ina jin karan ka shi daɗe. Wallahi ban san haka take da mugun muhimmanci a gurinka ba. Amma in Allah yadda ba za a ƙara ba, ba za a sake ba ranka shi daɗe. Ka yi haƙuri ranka shi daɗe. Ai ku ne mu. In babu ku ai babu mu. Allah ya taimake ka ranka shi daɗe, ka daɗe kai karko ranka shi daɗe. Godiya muke.
Inspector Lukman, na ce mahaifiyar tasa ta baka wani labari ne akan shi.
To, lokacin da na je na same ta, ta ce min yau kimanin kwana 2 kenan rabon da ta gan shi. Sannan na gamsu da bayanan da ta yi. Sai dai lokacin da na fito waje, na haɗu da ɗan uwan shi har muka gaisa da shi.
Yayan shi?
Eh.
Kaga hoton shi.
Wannan? Wannan? By the way ma tukun, ya sunanka?
Ni sunana Abubakar.
Abubakar.
Eh, shi ne sunana.
Wannan shine mutumin da muka gaisa da shi ya tabbatar min da sunan shi Abubakar.
Abubakar?
Eh.
Ai ba sunan shi Abubakar ba. Sunan shi Bala. Yanzu shine kanka ce maka sunan shi Abubakar? Macuci Bala, akwai abin da yake boyewa wallahi, in Allah da sai Allah ya tona asirin shi wallahi shikenan.
Watan a nawa tunanin dai ina ganin akwai abin da suke haɗawa da shi da mahaifiyar tashi. Ki kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda, idan dai ina raye, wallahi sai na share miki hawayenki. Sai na neme shi, na kama shi dan zargina ya tafi akan shi gaba ɗaya.
Dan Allah ka taimaka.
Kar kai zargin dan uwanka sai ka tabbata. Mu bi a hankali.
Rayuwar Amina, Amina.
Me rayuwa take nufi da ni, ni da nake burin zama wani, amma kike ƙaunar kiya da ni, me ke damuna?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa, ina ɗayan?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shi ɗaya ne Allah. Shi kaɗai ne a ciki.
Lafiya?
Lafiya. Baki ga wannan abun bai tabbatar miki da abin da muke yi ba? Ko baki gane wannan ba? Eh?
Ina Bala? Ina Bala?
Bala mu ba mu san ma inda Bala yake.
Ina Bala?
Bala baya nan.
Ina Bala?
Baya nan, in yana nan ɓoye shi za a yi.
Za ki yi magana?
Baya nan. Wai yana ɗaki ne kai?
Baya nan.
Baya nan kamanya, an gaya mana ya zo gidan nan yau.
To gaskiya baya nan.
Ƙarya kuke.
Allah bai baya nan.
A'a.
Kai, shiga ko ina cikin gidan nan ka duba.
Okay, sir.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za ku fito da shi ko ku sai ta lalace mana. Kinga, daga lokacin da aka fito da Bala a gidan nan, wallahi tallahi cikin ku sai ya gaya wa. Magana nake fa.
Ce maka baya nan, yana nan ɓoye shi za a yi. Wannan wani irin zalunci ne?
Sir. Na diba duka ko ina ban gaishe.
Ka ce mene?
Cewa ne wannan wani irin zalunci.
Abubakar, kada ka ƙara magana. Ka ƙyale su.
Ina buƙatar ki fito min da Bala yanzu.
An ce dai baya nan. Kuma kun duba duk inda kuka duba ku ga Bala ba.
Ya yi kyau. Ya yi kyau. A yanzu za mu tafi da ke. Duk lokacin da ka nemo Bala, in kana son uwarka, shikenan sai ka zo ka ajiye mana Bala, ka ɗauke ta ka tafi. Kai, shiga ka ɗauko mata mayafinta. Shiga mana.
A'a, to gudu zai shi da zai shiga ɗaki. Kamar waɗanda suka yi fashi.
Koya mana aikin mu zaki? Zaki koya mana aiki ne? Sannu, Commissioner of Police.
Iyaka aikin kenan da ya na duniya.
Ke zaki koya mana aiki?
Mu je. Allah zai bayyanar da gaskiya.
Ku tasa ta a gaba.
Sai kun ta sani a gaba? Da ƙafafuwa na?
Shige mu tafi. Sa takalmi mu tafi. Sa takalmi.
Me ya kana ta sani a gaba?
Za ki tafi ba takalmi.
To ku ɗauke ta aka.
Za ki tafi ba takalmi.
Ɗauke ta aka kauce.
Shige shige.
Kai, ce.
Rayuwar Amina, Amina.
Rayuwa sai da haƙuri. Rayuwa, rayuwa, rayuwa.
Kin dai lura da yanayin da kike ciki ko? To babu wani abu wanda yake muhimmi kuma mafi a'ala a gare ki, illa ki yi ƙoƙari ki sanar da ni abubuwan da zan tambaye ki.
Insha Allah.
Bala ya zo gida bayan yaudaran mu da yayi ya ce sunan shi Abubakar. Haka ne?
Haka ne ya zo.
Idan har abin da kike gaya mun gaskiya ne, to dan me yasa baki danƙa shi a hannun hukuma ba, ki zauna lafiya? Ko kuma ba ma nan ba tukunna, da ya shigo din me kika gaya min?
To, ni dai ba abin da na ce masa illa na umarce sa da in har bai je ya gano wannan 'yar ba, to zan tsine masa.
Tunda kalmar tsinuwa ta fito daga bakinki, ma'ana ya daɗe yana wahal da ke a matsayinki na uwar shi. Shin menene ainihin abubuwan da suke tabbata a gare shi da ya sa a wannan karan kika canja ra'ayi cewa kin zo ƙarshe za ki tsine mai?
Gaskiya ne. Bala ya kasance a da yaro ne wanda abokanai suka rinjaye shi, ya dinga shaye-shaye, ya biye mu abokanai, amma Bala bai taɓa saɓa mun ba illa wannan. Kuma na san Bala ba mai ɗaukan magana ba ne, kuma baya rigima. Kuma tsinuwa da ka ji na ce zan tsine masa a kowane lokaci nakan gaya maka, ni bayan gaskiya nake. Ina son in gano gaskiyar abin da Bala kuke tuhumarsa a kansa, kuma ina addu'a gaskiya a kowane lokaci ta fito. Allah ka bayyanar da gaskiya Allah.
Allah ka bayyanar da ita ya Allah. Allah ka fitar da wannan yaro ya Allah.
Hello? Haka ne, ina tare da ita ma yanzu a interrogation room. Okay, sir. Okay, sir. Thank you, sir.
Shi lamari na duniya ɗan haƙuri da dangana.
Abin da nake so na gaya miki, babu wani abin da zai iya fidda ke cikin wannan ukuba da kike ciki, sai dai gaskiya. Domin Allah ma kanshi baya goyon azzalimi. Kin gane abin da nake nufi?
Na san wannan.
Idan ko har ba mu samu yadda muke buƙata ba, ta wajen haɗin kanki mu gano inda Abubakar ya inda Bala yake da ya tabbatar mana da shi ne Abubakar. To alal haƙiƙa za mu ɗora ki akan kes ne na wanda ake tuhuma akan garkuwa da ɗan adam.
Allah ka bayyanar mana da gaskiya ya Allah. Kuma ni na san Allah zai bayyanar da gaskiya.
Yakwa rayuwar Amina me ifi burge ka ciki? To idan bako ne kai a wannan tashar, dan namun subscribing, dan yi jijjiga, dangwali ƙararrawa, sai ka taɓa mana like, rubuta mana abin da ya fi burge ka a cikin shirin rayuwar Amina wanda Hausa Top suka ɗau nauyi. Mun gode. Because of you zan ɗaɗɗaki haifo in tabbatar miki cewa ni ɗin nan ni ne majanin ɗin wannan zamani.
A duk lokacin da na sallama da ke, sai in ji kamar ba za mu sake haɗuwa ba.
Aikin banza.
Ba a banza ba, in na je zan kula mace yanzu gaba na yana faɗuwa. A sha jihuna ne ba ko sisi.
In soyayya za ta baka ruwan maɗaci, ba za ka daina ta ba.
A soyayya fa ni ne majanin na wannan zamanin fa.
Hauma hauma da shirme da sanya ga ya burge 'yan mata shi ya jefa shi cikin tashin hankali da tasgaro. Kowa ɗebo da zafi bakinsa kuma lafiya uwar jiki. Abu ne mai sauƙi ka haɗi kota kuma ka bayar da gatari.
Ba Allah lafiya?
Lafiya ba lafiya ba.
To daga gani na kawai sai ka cira kai sadakar da rayuwanka a kaina.
Ai ina ganin ki ƙauna ki ta tsalle ta gina wani mugun fili a cikin zuciyata.
Ta yaya zai saka hannun riga sannan kuma ya ce yana son ya fidda maɓallinta? Lafazin so.
Lafazuzzuka ne irin na so waɗanda suke da ƙwarin fasa zuciya, domin na tabbatar na faɗe su za su burge ki.
Amma kai daga ƙauye ka zo ko? Da Allah ka yi haƙuri malam, ka daina turo min irin wayannan abun, ka gane ko?
A tare a buge ba dama kuma bari in wuce ga haushi.
Rabu dan manzon Allah ki taimaka mu.
Ke ki kuma ki yayi ba.
Kamata ya a ce kina gidan ku kin zauna.
Ni kake kira karuwa?
To wace ce ke?
Lafazin so sun yi dogon tafiya da dogon zango tare da abokinsa, amininsa na jikinsa, sai dai wajen hanzarin mata ba sa ga maciji. Lafazin so.
Kin san fa akan ki ni fa zan iya yaki.
Lafazin so.
Ni fa da ƙauna ta bare kwanda a ce a mun baki.
Lafazin so.
Ke ni fa da in kasa fa burge budurwata fa kwanda sai na taho a samu yan kwana-kwana su feshe da ruwa ba abin da ya same ni. Na mai tabbatar miki zan iya zulluma rijiya.
Tage Production za su ci gaba da kawo muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Lafazin So. Mashirin wannan shirin Suleiman Michael, ba da umarni Kamsu Sumati. Lafazin So.
Wannan baiwar Allah dole ma sai ta ƙaunace ni.
Wannan shirin zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare a tagwayen tashoshinmu Ayatul Lahi Tage da kuma Tage Entertainment. Lafazin So. Sai ku subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Sha kallo lafiya.
Ina munafukan gidan nan? Ina suke munafiki mijin munafuka, mata munafuka wanda Allah ya faɗe su.
Na auri mata marasa mutunci sun fi dubu.
A shekaryar banza kake yi.
Munafukan banza, munafukan wofi.
Wallahi zan magane ki.
Irin munafuncin ku Allah ya faɗa.
Ƙarya kike yi, me kika isa ki masa aikin banza masifaffiya?
Ina ruwa ki?
A haka za a ƙare.
Wallahi a cikin nake ta kowane hali ya
Ta hana shi sukuni, ta zame masa ƙarfin gaba yayin da ta ci alwashin bai isa ya ƙara aure ba, duk a cikin shirin Miji da Mata.
Gaskiya wannan ba karamar matsala ba ce.
Ni ina goyon bayan wannan shawarar da ya bayar.
Ta ce ka ƙara aure? Ya aka yi kika bari aka yi miki kishiya?
Shi kike so Talatu sai kin hana?
Ba gurinki na zo ba, gurin uwarki na zo.
Mahaukaciya irinki. Ba zuwa na ki min wa'azi ba.
Dole abin nan ya dame ni.
Ya sharri.
Me amfanin wannan girman naki?
Ni kika ci amana ta.
Miji da Mata. Shin wanda hali maza suke shiga yayin da suka so ƙara aure? Shin wanda alwashi mace ke ci yayin da ka furta mata ra'ayinka? Duk a cikin shiri mai dogon zango na Miji da Mata.
A matsayina na mijin yake.
Duk ka fita haicinka.
Ki da ba aure ne da ke ba.
Kuma wallahi sai na haifi maka abinka a cikin gidan nan.
Wallahi tallahi ba ni ne miki cikin nan ba.
Ki iya bakinki.
Ya ishe na.
Shari ne ma?
Amma Karima, kin cuce ni.
Ya za a yi ki bari ai miki kishiya?
Aure ai abin so ne.
Wai me yake faruwa ne?
Ta daina kafa hujja a kanmu.
A labari ma da na ji mai ya ce ba.
Nema kike kawai ki tada ma mijinki hankali.
Nan ta yi tsalle ta dare ana haihuwar ta lashe uwarta.
Wannan ai maganar banza ce, maganar shirme.
Ina yarinya ta da ni ƴar ƙanƙanwa.
To ai wannan ba hujja ba ce.
Ba wa'azi na zo ki min ba.
Miji da Mata. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke gabatar muku da wannan ƙayataccen fim mai dogon zango na Miji da Mata.
Ai mu aikinmu ne na jarida ya gadar mana.
Aikin jaridarka yana gab da jawo maka ajalinka.
Dole mu faɗa.
Dole fa sai kun kau da kai.
Kai ba komai ba ne.
Inda wani abun da kake ganin zaka yi, kai.
Idan baka sanni ba, ka sanni daga yau.
Mu rabu da mutanen nan.
Me ya kamata a yi kenan?
Wannan yarinya za ta yi mana amfani.
Ni ba gareji bace, balantana kowa ya buɗe shige ni.
To Alhaji akan mace.
What?
Ban fahimce ka ba fa.
Miji da Mata shiri mai dogon zango wanda zai fara zuwan muku ranar Alhamis 8 ga watan Oktoba mai kamawa.
A tashoshinmu kamar haka: Brothers TV Entertainment, Murna TV, Hausa Trust, Kundin Nishadi da kuma Hausa Series. Ku kasance da shirin Miji da Mata domin ganin yadda za ta kaya. Miji da Mata.
Mota mai kafa biyu zan siyo. Iya? Zan gina gida sabo dan karere wanda zan zungura wannan sabuwar mota mai kafa biyu a ciki.
Wannan abun yana matuƙar tamun da hankali.
Ko da wani mai mata.
Kaka ce min aure zaka kara.
Shiryawa Alibet, mataimakin mai ba da umarni Bashir Jishare.
Mace sai dai ta ci ta kwanta ta yi bacci.
Yawa ya jawo.
Na samu ƙarin haihuwa.
Sai dai auren kuma in zo daga ki.
Labari tsarawa tare da ba da umarni kacukan Malam Aminu Asram.
Irin waɗannan matan masu hana maza da yi aure na ɗaure ya ku dubu.
Miji da Mata shiri mai dogon zango